Wallazi tawalla kibrahu shine Makari, Profesa Makari, limamin Abuja. Shi wannan profesa, kamar yadda kowa ya sani, a cikin maganganunsa za ka ji ra'iha ko kuma za ka ji ƙarya ƙarara a cikin maganganunsa. A lokacin da ya wannan maganar, ya fara bujiro maganar Malam Lawan, duk da bai ambaci suna ba, dama haka ya saba. To ya kawo maganar Abdul Jabbar, abin da aka yi wa Abdul Jabbar, sai ya nuna abin nan ne kamar ilzami yake yi, wato Abdul Jabbar ilzami yake. Kaga da ya faɗi wannan maganar, wallahi yan uwa musulmi, yana faɗa na sanya na yi posting ɗin maganar, na ce wannan maganar Profesa ƙarya yake yi. Sai kuma gashi ba a je ko ina ba, ya zo ya ƙaryata kansa da kansa. Kashe gari ya zo ya bayani, ya ce wani ya bugo masa waya ya tabbatar masa wannan magana ba haka take ba. Abdul Jabbar ɗin ba ma ilzami ba, ya sarraha ƙarara, ya zo ya bayani irin wannan. To dama yan uwa musulmi, wannan bawan Allah ya saba irin wannan abubuwan. To daga bisani lokacin da ya faɗi wannan maganar, sai ya kawo maganar Malam Lawan, ya ce ga wani shafaffe da mai, saboda shi ɗan gata ne, ya yi amma ba a yi masa ba. Wanda maganar ta Malam Lawan ɗin nan wacce duk ake lazumta masa, duk an bibiyi maganar, an ga babu wata magana Malam Lawan da ya jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzan Allah yana da kwarkwata, babu ita. Amma sai gashi 'yan bid'a sun cika social media, sun cika gari, suna ta yekuwa, a zo a taimaki annabi, a zo a yi kaza, a zo a yi kaza. Suka jingina wa Malam Lawan saboda ƙarya da ƙage da ƙazafi. To wanda ya yi jagoran wannan fitinar, wallahi ba kowa ba ne, shi ne wannan limamin na Abuja, shi wannan Makari. Kuma yana sane, saboda ya saba irin waɗannan abubuwa ɗin. Ya faɗi maganar da ya san maganar nan ba haka take ba, amma sai ya zo ya faɗa. Daga baya idan ya ji an yo masa ca, sai kuma ya zo ya janye. Yanzu a maganganun da ya dinga faɗa akan Abdul Jabbar, kowa zai ga irin ƙarerayinsa. Da farko mutumin nan cewa kai baya so ya ji ma irin waɗannan maganganun na Abdul Jabbar, baya iya ji da kunnensa. Na biyu ya zo ya ce shi bai taɓa sauraron sa ba ma minti 5, amma kuma ya zo ya ce kuma wannan abin siyasa ne. Ya zo ya ce kuma baka taɓa sauraron mutum ba minti 5 kuma amma kake hukunci? Ta yaya kake iya hukuncin abin da baka saurare shi ba? Alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Ta yaya kake iya hukunci akan wani abu wanda baka saurara ba? Amma ka ga mai bawan Allah nan yayi kema dagas yayi wannan abu. To wannan abun da ya ɗauko na ƙoƙarin shafa wa Malam Lawan, dan yake yana ganin idan yayi haka shine manufar, shine zai cimma manufarsa. To wallahi abin da nake faɗa, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abin da kai wallahi daraja da ƙima ya ƙara wa Malam Lawan. Bai ƙara wa Malam Lawan komai ba sai daraja da ƙima. Saboda dama tafiya ta sunna haka take, tafiya ta sunna haka ta gada. Duk abin da ahlus sunna yake ƙoƙarin yi na ƙoƙarin yaɗa sunnan manzon Allah, yaɗa addinin musulunci, duk lokacin da ka zo kake ƙoƙarin ka jefe shi da wani abu, to wannan abin yana zame masa taki ne. Kuma ko kaɗan ko kaɗan wallahi wannan bai sa Malam Lawan ya ja baya ba. Dan gaba ɗaya mu ɗin nan da muke tare da Malam Lawan, wallahi murna muke masa, murna muke masa da wannan darajar da ya samu. Irin wannan darajar ai ni ma Allah ya sa na taɓa samunta tun lokacin Boko Haram. Kuma ikon Allah, wallahi lokacin Boko Haram ɗin, ‘yan bidi'a su ne suka yi wannan cunan, suka tabbatar, suka nuna cewa ni ɗan Boko Haram ne. Ana tsakiyar wannan lokacin da duk wanda aka kama kashe shi ake. Aka zo da motoci sama da guda 10, aka zagaye gidana.
Aka zo aka kama ni da ankwa da komai da bindigogi, aka sa ni a wannan motar, aka san bindiga a nan, bindiga a nan, bindiga a kirjina, aka tafi da ni. Kuma amma saboda Allah subhanahu wata'ala shine mai kare muminai. Allah yana faɗa yake cewa inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. To shi yasa a nan wajen nake gaya wa shi wannan professor, wallahi tallahi ka je ka sake shiri. Duk wani shiri da za ka yi na ƙoƙarin cutar da Ahlus sunna, wallahi sai dai ka yi, amma ka je ka sake shiri, ka je ka ƙara shiri. Wannan abin yana faruwa ga Ahlus sunna kuma jarrabawa ce. Shi yasa idan ka kalli Allah subhanahu wata'ala da yake mana bayani akan munafukai, yake gaya mana akan sufofinsu, yake cewa am hasibal ladhina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum walau nasha'u la'araynakahum fala'araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Sai ce wala nabluwannakum. Allah yake gaya wa mu'minai a gaba ya ce wala nabluwannakum, za mu jarrabe ka, za mu jarrabe ku da suwa, da waɗannan munafukan. Za su zo su dinga muku ƙarya, za su zo su dinga muku ƙage. Hatta na alamal mujahidina minkum, sai mun tantance waɗanda suke masu ƙoƙari a cikin ku, wa nablu akhbarakum. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Kaga wannan bishara ce gare mu, wallahi bishara ce. Saboda haka kada ku ji cewa wai wannan abin da kuka yi kamar kun kaskantar da Malam Lawan, wallahi tallahi daga darajarsa kuka yi, kambu kuka ƙara masa na girma, don wallahi martabarsa ƙaruwa ta yi. Shi kansa Malam Lawan jin daɗi ya yi, saboda duk lokacin da kake kira akan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kaga cewa wai lami lafiya ɗan biɗa yayi maka shiru ya ƙyale ka, to ka binciki ma kiran naka da kake yi, anya gaske kake yi, anya daidai kake yi kuwa? Ka kyara shiri. To yanzu muka gane cewa lalle Malam Lawan saƙonsa yana isa, kuma saƙon da yake bayarwa, irin gudumar da yake bugawa ga 'yan bidi'a da nau'o'insu, guduman nan tana isa a ko'ina. Kuma alhamdulillah, karatuttuka da Malam Lawan sai dai karatu ya ci gaba ba dai ya ja baya ba. Saboda irin waɗannan abubuwan idan muka koma tarihi za mu ga munafukai su suke ƙoƙarin cinna irin waɗannan abubuwan. Mu duba irin ƙazafin da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, har Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi waɗanda suke wanke ta. Amma kafin a wanke ta ɗin, ai sai da aka shiga cikin wani yanayi mai tsanani wajen kusan wata ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya jin daɗin wannan ƙazafin da aka yi. Har ya zama Nana Aisha ma ta bar gidan manzon Allah ta koma gidansu. Sai daga baya Allah subhanahu wata'ala ya wanke ta, ya saukar da ayoyi waɗanda suke wankewa ne gare ta. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm. Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, sai darajar Nana Aisha ta ɗaukaka, darajar addinin musulunci ta ƙara ɗaukaka. To haka duk wani mumini, duk wani mai ƙoƙarin kira ga addinin Allah, idan aka yi masa ƙazafi darajarsa ɗaukaka take yi. Ku ‘yan bidi'a ku ci gaba da ƙazafin. Dama yin ƙarya ga ‘yan bidi'a, wallahi kada ka zaci cewa wai wani abu ne wanda wai sabon abu. Dama abin da ake zaton ku da shi kenan. Abin da ake zaton ‘yan bidi'a da shi kenan, yin ƙarya. Saboda yanzu idan muka koma tarihi ko muka koma littattafan malamai, za mu ga cewa asali ma a cikin jerin gwanan waɗanda suka yi wa annabi ƙarya, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa ya faɗi narko akan yin ƙarya, amma ‘yan bid'a sai da suka yi wa annabi ƙarya kuma suka yi tawili da ƙaryar. Shine suke cewa ai ma kazabna alaihi illa linarfa'a darajatahu, wai ba su yi ƙarya ga manzon Allah ba sai dan su ɗaukaka darajarsa. Kaga tawili suke yi da ƙaryar, wai suna nufin ƙaryar ma ta halatta, ai ɗaga daraja ne.
To ka gaya min ɗan biɗa, ta yaya in yayi ƙarya yayi wannan tawilin, ta yaya ba zai yi ƙarya ba dan ya cutar da kai ya ce yana kare shehunsa ne? Wallahi dole ya yi wa ƙarya dan ya cutar da kai kuma ya ce yana kare shehunsa ne, yana kare shehunsa ne. Malam Lawan yana karatuttuka na karatu na ilimi, yana karatuttuka na hadisan manzon Allah, yana karatu na tafsirin Alkur'ani. Duk waɗannan fa abubuwan saƙo ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma karatuttukansa yana yin sa ne bisa ga fahimtar magabata, yanda manzon Allah yake so. Shine fahimtar magabata, fahimtar sahabbai. To ka gaya min ta ya za a yi ɗan bida'a ya ji daɗin irin karatun da Malam Lawan yake? Ballantana ƙurungum Malam Lawan ma ya buɗe karatu na Uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani. Kuma abin da nake so na tunatar da ku yan bida'a, abin da nake so na tunatar da ku, duk na san waɗannan bala'in da kuke wa Malam Lawan duk akan waɗannan abubuwan ne. Wannan karatu na Uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani, wallahi Malam Lawan taimakon ku yake, wallahi taimaka muku yake. Na farko, ku ba ku fito kun karantar da littafin ba, ba kwa sa littattafan ku ku karantar. Yanzu kai Makari, ka gaya min a National Mosque ya kamata ka sanya littattafan ku na ɗariƙa ka karantar mana, amma littattafan sunna kake karantarwa. Wasu hadisan ka murguɗe su, wani karatun ka yi yanda ka ga dama, amma ba kwa sa littattafan ku ku karantar. Sai shi Malam Lawan ya ce, ya shelanta ya ce ku fito ku karanta wa mutane littattafan nan don mutane su gane tafarkin naku yanda ya kamata. Kun ƙi ku fito ku karantar. Sai Malam Lawan ya ce to zai yi wani adalci. Adalcin shine zai sanya littafin Uqudud Durriya. Duk da dai wannan littafin Uqudud Durriya littafi ne kawai na tarihi wanda Ibn Abdulhadi ya rubuta shi akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To amma sai muka fahimci duk wani ɗan ɗariƙa yana da wannan littafin, ba don komai ba, idan ya tashi yin ƙage da sharri akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai ya koma wannan littafin, sai ya ɗauko maganganun 'yan bidi'a dai da aka sanya a cikin littafin, sai ya lazumta ya ce wai na Ibn Taymiyyah ne, wannan martaba ta Ibn Taymiyyah ce. To sai suke kawo dalili da wannan Uqudud Durriya ɗin. Sai Malam ya ce to zan shi Uqudud Durriya ɗin za mu sanya shi, tunda ba ma karantar da shi gaskiya asalan, to amma za mu sanya shi a karanta wa duniya ta gani meye a ciki ne. Dan wani in ya karanta Uqudud Durriya ɗin sai ka ji ya ce dan ma ban shiga ciki ba, in na shiga ciki in kun ga abin da aka gaya wa Ibn Taymiyyah, in kun ga abin da aka ce. Sai Malam ya ce kai ko ma menene a ciki mu sanya shi mu ga meye a ciki. Sai aka ce to kuma za mu yi muku ladan gabe, za mu sanya muku Jawahirul Ma'ani. To wannan Jawahirul Ma'ani din da aka sanya Isha FM, tun da aka fara hankali ya tashi, ana ganin cewa karatun nan ba zai ci gaba ba, ana ganin cewa karatun nan ba zai ci gaba ba. Karatu sai ci gaba yake. Yanzu an gama muƙaddima, an fara shigowa inda gurungudumar take, inda shirka da kafirci yake. To shine ake so a ɗauke hankalin mutane, ta ya za a yi alƙala wa Malam Lawan wani sharri wanda mutane za su kalle shi a wata fuska ta daban, yanda in karatuttukansa suka fito ba za a yadda da shi ba. Wannan shine kawai manufar, wannan shine manufar. Wato shi ɗan biɗa duk inda ya je ya shirya mitin, ya shirya abin nan ɗinsa, duk abin da ya shirya, wallahi sai ga Allah subhanahu wata'ala sai ya fallasa shi. Yasa Allah ya ce am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum. Allah ba zai fitar da abin da suka ɓoye na murkufurci a cikin zuciyarsu, Allah ya fito da shi fili ba, Allah zai fito da shi. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah ya ce walau nasha'u la arainakahum fala ta'rifan wala ta'rifannahum bisimahum walau nasha'u la arainakahum wala ta'rifannahum bisimahum, sai ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawli wallahu ya'lamu a'malahum. To saboda haka wannan shine, saboda haka littafin Uqudud Durriya 'yan uwa za a ci gaba da karatunsa, kuma karatu ake yi na adalci. Duk wanda yake ganin karatun da aka yi ba haka yake ba ko ba daidai ba ne, je ka ka sa ka yi, ko je ka ka ɗauko ka yi wa Malam Lawan raddi ka ce abin da ya faɗa ba haka ba ne, shikenan.
Mu tsaya a karatu kawai. To wannan abubuwan da ake yi, sai suka fahimci wannan abun fa ba ƙaramin barna ake ba. Dan wannan satin da ya wuce a karatun Uqudud Duriya, akwai bawan Allah da ya bugo waya yake cewa wallahi shi wannan karatun da ake yi yana jin daɗinsa, dan shi ya daɗe da shiga sunna. Ya ce amma wannan karatun ya yi sababin mahaifiyarsa ta bar harkar bid'an nan. Mahaifiyarsa, wallahi haka ya faɗa. Ka je ka saurara ka ji, za ka ji ya faɗa. Ya ce mahaifiyarsa, kaga mata da yawa suna sauraron karatun, al'umma da yawa, ba za ka san adadin al'ummar da suke amfana da karatun ba. To wannan karatun da ake yi ake taimakon ku, shi kuke so a daina? Ai abin da ake yi taimakon ku ake yi. Abin da ake yi na karatun nan ai taimakon ku ake yi. To shi kuke so a daina? Aƙallu shai, adadin mutanen da aka batar da su, adadin mutanen da aka batar da su za mu rage adadinsu, yanda idan Allah subhanahu wata'ala ya tashe mu ranar tashin alkiyama, inda Allah yake cewa, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Lalle za su yi dakon nauyin zunubinsu da za su yi dakon nauyin zunubin adadin waɗanda suka ɓatar. To wannan adadin waɗanda ake ɓatarwa ɗin ba shi fa muke ragewa, wallahi shi muke ragewa. Yanzu waɗanda aka rage a adadin mutanen da aka ɓatar, yanzu mutane ba su samu sarara ba? Mutane sun samu sarara, waɗanda suka mutu sun samu sarara. To wannan adadin shi ake ragewa. Shi yasa nace taimakon ku ake yi. Saboda haka abin da nake so na faɗa a ƙarshen bayanin nan, alhamdulillah, mun gode Allah, wannan ƙazafin da aka yi ya zo daidai. Mun gode Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai karewa, kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Duk wanda yake maƙaryaci, Allah yana nan yana kallonsa, kuma yana nan madakata. Karatun da Malam Lawan yake a buɗe yake, an saurari karatun. Malam Lawan yana hakaito abin da masussuka yake faɗa, yake jinginawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake masa raddi. Wai wajen hakaito wannan, wai shine sai a liƙa wa Malam Lawan, wai shi haka, wai shine ya faɗa. To ai wannan abin da kuke yi, yan bid'a, ai kun saba. Dan bid'a ne fa zai zo ya ce maka Ibn Taymiyyah ya zagi Sayyidina Ali. Wallahi ya ce ya zagi Sayyidina Ali, in ka ce a ina, sai ya ce a Minhajus Sunna. In ya tashi ɗauko maka, sai ka ga Ibn Taymiyyah yana hakaito wani abu ne zai yi raddi ga wanda abin nan Ibn Mutahhir Alhilli ɗin nan zai masa raddi. To lokacin da yake hakaito abun, to wannan hakaitowar sai a yanke shi, sai a ce gashi yana zagin Sayyidina Ali. Wannan ilzami din. Saboda haka in za ka yi raddin mutum don mutane su fahimci abin, sai ka faɗi abin da ya faɗa. Ga abin da wane ya faɗa, to ga kuma amsarsa. Wannan shine ka'ida. Kuma haka ake raddi, kuma haka za mu ci gaba. Wallahi duk mai sharri sai dai ya sharri. Saboda haka idan ka lura a cikin waɗanda suka yi sharri a cikin waɗannan abubuwan, tawaga ce guda uku. Na farko akwai ‘yan ƙalaƙato, ‘yan ƙur'ani zalla, su ma sun ta yayata wannan abin. Saboda me? Malam Lawan ya riƙe maƙogwaransu, ya tsaya musu a maƙogwaro, sun rasa yadda za su yi da shi. Yana ta baje wannan shubuhar tasu. Na biyu akwai ‘yan shi'a, su ma Malam Lawan ya tsaya musu a maƙogwaro. Na uku akwai su waɗannan ‘yan bid'a, ‘yan Tijjaniya. Sannan kuma na huɗu akwai ‘yan Abdul Jabbar, waɗanda suke su Abdul Jabbar tuni an manta da matsalarsa, yana can yana karɓar nasa. To amma su yanzu ya za su yi yanzu waɗanda suka tsaya musu a kai su ma ga abin da ya kamata su yi. Sannan za ka iya haɗawa na biyar waɗanda su ne wannan su mudafun ilaihi ne, su ne ‘yan siyasa waɗanda suke ganin cewa idan Malam Lawan an ci mutuncinsa sun ji daɗi, to za ka iya haɗawa da waɗannan. To kaga waɗannan simfofi ɗin su ne suka haɗu suke ta rawaja waɗannan maganganun. Abin da zai baka mamaki malam, Duk wanda zai raddin magana ko baya ɗauko muryan Malam Lawan ya sa ta ya ce ga abin da ya faɗa tsaya ne raddi, baya ɗaukowa. Shi yasa ko yanzu da aka zauna daga ƙarshe a shari'a commission, duk waɗanda suka je fa aka taru a wajen, waɗanda suka je suka kai ƙara shari'a commission, sai an bi mana haƙƙinmu, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ana zuwa ga Malam Lawan, ana zuwa aka ce to menene abin da kuke tuhuma a kai? Sai aka ce to a sa ma muryar Malam Lawan din mana, kun ji muryar ne? Duk ba wanda ya ji muryar. Ka duba fa dan Allah, ba wanda ya ji muryar. Saboda wancan profesan Abuja din ana ganin sa sika ne, mutane sun ɗauke shi a matsayin sika, ashe ƙarya yayi, ba su san maƙaryaci ba ne, ƙarya yayi. Kowa ya zo da niyyar a kawo maganar gata nan, ba ma wanda ya ji maganar. Sai da aka sa maganar gaba ɗaya kowa a wajen sai jikinsa ya sanyi, kowa wallahi jikinsa ya sanyi. Aka ce ah, wannan ce magana? Wani suka ce ah, ba ita wace. Aka ce to ku kawo wacce take ita ce. Shi yasa ni ma ko da za a shafi na da na sa maganar, akwai wanda ya kirawo ni yazo yake cewa malam ku dinga jin tsoron Allah. Nace me za mu ji tsoron Allah? Yace wai maganar da kuka sa ai ba wannan bace. Nace wallahi tallahi duk ita ce ake wannan rurutun. Idan wani wanda yana ganin ba ita bace, ɗauko wacce take ita ce. Ai karatun Malam Lawan ba a ɓoye yake ba, babu wani tari Malam Lawan yayi an yi rikodin an ajiye. Tari idan yayi a wajen karatu an yi rikodin an ajiye. Akwai wani abu da za a ɓoye? Akwai wani abu da za a goge? Yana gama karatu za a ga karatunsa ya yaɗu. Saboda haka ana fito da maganar sai gata da waɗanda suke an kai musu ƙarar da waɗanda suka kai ƙarar, kowa sai ya yi durus, sai kowa ya ji kunya. Sannan kuma sai aka dinga ba shi haƙuri, aka dinga ba da haƙuri, aka ce ai ba a san ma abin nan ɗin. To kaga yadda munafukai suke shirya abubuwa. Ya bazama mutane sun tafi, ana tunanin maganar da ya faɗa gaskiya ce, ashe ƙarya ya yi, maƙaryaci ne. Kuma dama wannan bawan Allah wallahi idan zan zauna a nan na dinga zaƙulo muku irin ƙarerayi da yake yi, wasu ƙarerayin ya yi su ya zo ya janye, wasu ƙarerayin ya yi su ya tafi bai janye ba, wani ƙarerayin kuma ya yi su ya bar su a wajen. Idan zan zauna na dinga zaƙulo muku irin ƙarerayin nan fa ba daɗewa, nan fa ba daɗewa. Wacan shekarar ya yi ƙarya ya ce Shekul Islam Ibn Taimiyya ya halatta, ya ce za a iya zuwa kabari a roƙi mai kabarin. Wallahi ya faɗa a tafsiri, ya faɗi wannan don mutane a halatta wa mutane zuwa roƙon wanda yake cikin kabari. Sheikh Malam Alƙasim Hotuwar, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya yi masa tahaddi, ya ce ƙarya ne, Ibn Taymiyya bai faɗi wannan ba. Idan kuma ya faɗa an in ya isa ya kawo, ya kawo wajen? Bai kawo ba. To waɗannan ƙarairayin wallahi suna da yawa ga wannan bawan Allah, suna da yawa, musamman ƙarairayi akan fuska ta ilimi, akan hanya ta ilimi, ya nuna abin ya zo da wani ilimi bayan ƙarya yake. Saboda haka mu abin da muke yi, mu ne musu addu'a Allah ya shirye su, don shi ne babban abin da muke yi na ƙoƙarin kira zuwa ga sunnan manzon Allah, cewa waɗannan mutanen da suka shiga wata hanya wacce take ba ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, Allah ya ganar da su, ya shiryar da su, ya dawo da su hanya madaidaiciya. Ya ganar da su, ya shiryar da su, su dawo hanya madaidaiciya, su dawo bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ita ce hanya wacce take tudun mun tsira. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hablullah shine alqur'ani, hablullah shine sunnan manzon Allah, hablullah shine tafarkin sahabban manzon Allah. Wallahi wa'annan su ne hablullah, alqur'ani da sunna akan fahimtar magabata na ƙwarai kadai, waɗannan su ne hablullah. To in ba da nan aka zo aka rukunkume ba aka haɗa kai, to babu yanda za a yi mutumin da yake shirka, mutumin da yake cewa kowa Allah ne, mutumin da yake cewa shi Qur'ani zalla zai bi, mutumin da yake cewa shi yake zagin sabon manzon Allah, kuma a ce za a haɗu, kuma a ce wai hablullah. Wannan ƙarya ne, hablu shedani ne wannan. Wallahi sai dai hablu shedan. Wannan wancan kiran Da ake yi a ce wai a haɗa kai a wannan wa atasimu bi habli shaytan, amma in dai hablullahi ne, wallahi sai dai an dawo alkitab was sunna ala fahami salafil umma. Allah ya sa mu dace. Saboda haka daga ƙarshe muna yi musu addu'a, waɗanda suka bi irin waɗannan tafarki ɗin, Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su hanya madaidaiciya. Sannan kuma muna daɗa albishir ga mutane waɗanda suka cika social media suna zagin Malam Lawan, suna tsinewa Malam Lawan. Albishir ɗin da muke muku, idan mutum yana yi ne don ya ji daɗi, to wannan kuma shikenan ya ci gaba, ya je ya tayi ya ji daɗi. Amma wallahi abin da muke muku albishir, Malam Lawan baya jin zafin wannan. Wallahi daɗi Malam Lawan yake je in ya buɗe social media ya ga wani ƙungurmin ɗan biɗa yana zagin sa, daɗi yake ji. Ni ma haka wallahi, duk lokacin da na ga ɗan biɗa yana surfa min ashar, yana tsine min, wallahi daɗi nake ji. To haka Malam Lawan ma daɗi yake ji, saboda ya san saƙon ya isa, ya san lalle yana kan tafarkin sunna. Amma so kake yanzu dan Allah ka yi karatu ɗan biɗa ya zo ya dinga ce maka Allah ya saka ma da alheri? A wallahi tallahi in dai ka yi karatu ka ji ɗan biɗa yana ɗaga hannu ya maka addu'a, to wallahi karatun nan naka akwai matsala. Wallahi tallahi ina gaya mana Ahlus sunna, wallahi ai akwai magabata, wallahi suka ji ɗan biɗa yana yaban su ɗaki su.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamnakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.